Yan uwa, bari mu magana game da wannan ɗan sarki da yake Saudiya da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa bayan tsawon shekaru wajen 19 zuwa kusan 20 yana bacci. Ina ji a baya na taɓa yin zance a kansa, so kuma sai labarin rasuwansa ya zo daga jiya zuwa shekaran jiya zuwa yau, labarin rasuwansa ya ta yaɗuwa. So wannan bacci da ya yi kusan bai farka ba tun daga wannan bacci, shi kenan Allah ya karɓi ransa. Ina so zan mana tambayi da wani abu kamar haka, wato a cikin lamarin bawan Allah nan akwai aya da Allah ya aje, amma babu wanda zai lura da ayan sai wanda yake da zurfin tunani. Dama subhanahu Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Daga ciki akwai ayoyi ga mutanen da ya kamata su yi hankali. Al'amarin Ubangiji kamar yadda Allah ya ce muna da ayoyi da muke nuna wa hatta wa kawunan ku, sai sa ya ce sanurihim ayatina fil afaqi, sai ce wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wata'ala yake cewa za mu nuna musu ayoyinmu da yake nuna samuwanmu, da yake tabbatar da akwai Allah, da yake nuna mu'jiza da iko na Allah. Allah ce za mu nuna a sarari, sannan za mu nuna wa hatta a karan kansu a halittar jikinsu ma. Allah ce to bai ishe ka gane Ubangiji game da komai mai iko ba ne. Wata ayar Allah yake cewa wa fi anfusikum afala tubsirun, hatta wa karan kawunan ku akwai aya, shin ba za ku yi hankali ba? Baccin shekara 19 yana kama da kisan Ashabul Kahfi shekara 300 da wani abu suna bacci. Mu ɗauki wata aya da take cikin suratul Ghafir ko Zumar, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suratul Zumar, Allah da kansa yana cewa Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayursilu al-ukhra ila ajalin musamma fayumsiku allati qada alaiha al-maut fayursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce ni ne nake ɗaukar rayukanku a sanda kuka kwanta bacci, sannan in sako wanda kwanansa ya ƙare. Allah ya ce sai mun riƙe ran, sai ya zamanto cewa za mu bar gangan jikin, ran ta tafi. Wanda kuma kwanan bai ƙare ba, Allah ya ce sai mu dawo da kenan a sanda mutum ya kwanta bacci ransa ne ke fita. Amma wace irin fita? Ba fita ta gaba ɗaya ba. Bambancin wanda ya mutu da wanda yake bacci abu ɗaya ne, shine numfashi, amma ba rai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa annawmu akhul maut, ita bacci kanin mutuwa ne. Saboda kamar yadda mamaci in ka kalli mamaci a kwance, haka in ka kalli mai bacci ba abin da ke bambanta su in ba abu ɗaya ba, numfashi. Shi yasa a yadda mamaci sadda ya mutu bai sanin abin da ke wakana a duniya, haka nan wanda yake bacci in ya kwanta bacci bai sanin abin da ke wakana a duniya. So kaga a nan sun yi daidai. Abin da ya bambanta su, shi mamaci yana sanin abin da ke wakana a lahira, yayin da shi kuma wannan duka biyun bai da labari, bai da labarin na lahiran, bai da labarin na duniya. Ina ran yake? Sai ka koma kan ayar da Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Ka gaya musu ya labarin rai. Sai Allah ya ce ka gaya musu labarin rai yana cikin al'amarin Ubangiji na ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Allah ce ba mu ba ku ilimi game da sha'anin rai ba sai dan kaɗan. Tsawon shekara 19 da yake bacci, ina labarin sa yake? Wannan muna magana ne game da iko na Allah game da abin da ya shafi rai kafin mu zo game da abin da ya shafi shari'a. A tsawon shekaru 19 nan da yayi yana ta shan bacci, ina labarin ransa yake? Ina labarin, ina aka taske ran? Yana hannun Allah, kamar yadda Allah ya ce fayumsiku allazi qada alayhi. Kenan a sanda yake baccin numfashi ko yake, amma bai san me ke wakana ba. To a yanzu Ubangiji ya ce to sai mu riƙe, to da lokacin mutuwar shi to yanzu babu wata wahala. Allah ya ce sai mu riƙe wanda kwananta ya ƙare, sai wacce kuma Allah ya nufa za ta dawo sai ta dawo. Allahu akbar. Wato wannan iko ne da ƙarfi na Ubangiji mai halitta. Allahu akbar. Wannan kada ya isa ka ƙara gane waye Allah.
Ka ƙara gane girmansa. Sau wannan duk ba shine abin mamaki ba. Allah da kansa ya faɗa ce am hasibtum anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Yanzu saboda an baku labarin mutanen Ashabul Kahfi, inji Allah, da irin wannan misalin na wannan dan sarki da ya shekara 19 yana bacci, shine har abin yake baku mamaki kuke wallafawa. Allah ce ba mu baku misali kan abin da ya fi shi mamaki da kullum kuna ganin sa ba. Me wannan? Shine halittar sammai da ƙasai, khalaqa samawati bi ghairi amadin. Tafi wannan mamaki, tafi kadiyar Ashabul Kahfi mamaki, saboda sammai ba ta da ginshiki, bi ghairi amadin tarawnaha. Duk duniya ba wanda ya taba gane yadda sama take da yadda ƙarshen ta yake, wallahi ba wanda ya taba kure ta. Ya isa ka gane lamarin Allah. Ka duba ƙasa, ka duba dare da yini. In gari ya waye, yanzu muna cikin dare, gari zai waye, a sadda garin nan zai waye, a lokacin kuma sai a ta hada-hada, dare na yi sai kafafuwa su ɗauki. Yanzu wannan ba aya ba ce? Ai wannan ayar da muke gani ne yau da kullum ta fi mahimmanci, ta fi ban mamaki fiye da kadiyar labarin Ashabul Kahfi. Amma matsalar shine ba ma ihdarin wa'innan abubuwan, girman al'amarin ba ma lissafa su. Shi Allah ta'ala subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul Ali Imran, yace inna fi khalqis samawati wal ard, sai ce me? Wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce la ayatul li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Allah ce lalle a cikin halittan sammai da kasai, inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahar, da sabawan dare da mini. Allah ya ce wallahi wannan wani babban aya ne amma ga masu hankali. Ashe ku da kuke mamakin cewa dan sarki ya shekara ta 19 yana bacci, har kuna mamakin hakan ya yiwu, kuma ya girman lamarin yake a wajenka, ka kwatanta shi da halittar sama da ƙasa mana, ka kwatanta shi da dare da yini mana, wannan sun fi su girma. Ya labarin Ashabul Kahfi da suka rasu suka yi bacci shekara 300, duka waɗannan ba su kai ban mamakin dare da yini ba. Amma Ubangiji ta'ala ya kasantar da shi ya kasance, kamar yadda ya ce inna ma amru iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Wallahi lamarin Allah ya wuce wasa, kuma mu daina wasa da lamarin Allah. Wannan kadai ya isa magana waye Allah. Saboda ba abin mamaki ba ne cikin ilimin Allah, ba abin mamaki ba ne cikin lamarin Ubangiji hakan ya kasance. Daidai wasu lokuta Allah yana kasantar da abu ne saboda ya ba mu aya da darasi a kansa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi ku gane waye Allah. Allah ba abin wasa ba ne. Allah ba abin wasa ba ne. Abubuwa da yawa Allah ya buga mana misali akai. Idan Allah ya da idan mun zo karatu game da la ilaha illallah za mu gaya muku waye Allah. Akwai abubuwa da yawa da za mu kawo su, zaka rena kanka game da sha'anin Allah. So karatu insha Allah suna nan. Abu na gaba shine babin shari'a. Shekaru 19 da yayi, sallolin da bai yi ba da azumi, ana bin shi bashi ko ba abin sa? So ina so ku fahimci wani abu game da shari'a. Wa'innan shekaru da ya gaba ɗaya abin da ya hau kansa duka ya faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa mutum uku an ɗauki alƙalami a kansu, mai bacci sai ya farka, da yaro sai ya balaga, da mahaukaci sai ya samu hankali. Haka wanda ya samu irin wannan matsala to ana mashi hukunci da mahaukaci ne. Da haka sai ran da ya samu hankalin shi ya dawo sannan takalifi zai hau kansa. Yaro ƙarami haka shi ma sai ran da ya balaga, sannan kafin shari'o'i su hau kansa a shi mashi dole ya sallah ko dole ya azumi. Da kuma misali ya kai wannan matakin sai kuma ya zamana da wanda ya shiga koma, duk abubuwan da zai shafe shi da za a yi lokacin yana cikin koma, wato ya fita hayyacinsa, an sa mai oxygen bai san wanda ke kansa ba, duk sallolin da suka wakana a wannan lokacin ba abin shi, kuma in ya tashi ba zai rama ba. Haka azumi shi ma in ya tashi ba zai rama ba, in ya farfado ba zai rama ba, saboda a lokacin da abin ya same shi yanzu ba mukallafi ba ne. Shi yasa Allah ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi yana cewa wato ba a kama mutane da laifin abubuwa kaman haka. Kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta ka akai suna cikin abubuwan da Allah baya dubawa. Ka yi kuskure, ka nufi yin daidai, kai kuskure, Ko kuma ka manta baka yi abin da ya dace ba, ko kuma ka manta kai wani abin da bai dace ba, Allah baya kama ka da laifi. Sannan abubuwan da aka tilasta ma akai, man kafara ba'da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To don ku fahimci cewa shari'a tana dubawa ne, shi yasa suka ce zai ce wato la tu'akhidna in nasina aw akhtana la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah baya kama rai da laifin abin da bata yi ba, baya dora wa rai abin da ba za ta iya ba. Duk abin da kaga Allah ya dora maka za ka iya ne. A sadda kuma aka samu kuskure ko kuma aka samu tsaiko, sai Allah ya ce ya sauke maka wannan. Misali, an hana ka cin mushe, amma ana halatta maka cin mushe idan ba abinci. An wajabta maka yin alaula da ruwa, ana kuma alaula da ruwa na faɗuwa idan ba ruwa, alaula da ruwa yana faɗuwa idan ba ruwa, sai a yi taimama. Wa'annan suna da yawa. To Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya sa mu cika da imani. Allah ta'ala ya mana thabati, ya ƙara ba mu imani mai ƙarfi game da yadda da Allah. Wannan shine saƙon, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.